Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka ɗauke kai mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka ku manta ku danna mana liking ga wannan video idan ta burge ku. Muna godiya. Ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allahu muna gani za mu ba shi amsa. A yau insha Allahu na kawo muku wani abu mai mahimmanci wanda WhatsApp suka fito da shi a kwana-kwanan nan 2021 ɗin nan. Sun fito da sabon wani abu, sun yi updating application nasu wanda zan nuna muku a wannan video insha Allah. Mu je zuwa kan video din saboda kowa ya ga abin da za a nuna. Yanzu mu je zuwa kan WhatsApp ɗin mu. Zan shiga WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani na shiga WhatsApp ɗina. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka zo kan page ɗin inda zaka tura wa mutane hoto, inda zaka tura musu video ko picture ko makamancin haka. Sau da yawa wani zai ce yana son ya tura wa wani hoto, amma bai son mutumin nan ya yi saving hoton nan a wayan shi. Kana son kawai da zaran ya gani a ce hoton ya yi, ka yi deleting hoton, ka yi delete for everyone. Kuma wasu idan ma ka yi delete for everyone, zaka ga musamman masu amfani da GB WhatsApp ɗin nan da sauran WhatsApp wanda ba company din WhatsApp suka fito da shi ba, to zaka so ka ce ka tura mai kawai yana gani hoton ya ɓace. To yanzu WhatsApp sun fito da wani hanya wanda idan ka tura wa mutum hoto so ɗaya tak zai gani, yana kallon hoton nan shikenan hoton zai ɓace, ba zai ƙara kallo ba. To wannan abin da za ku yanzu za mu yi selection. Za ka je inda kake ɗauko pictures kamar nan kenan, inda kake ɗauko pictures nan ƙasa, sai ka je ka ɗauko picture ɗin da kake son ka tura wa mutumin nan. Sai ka je ka zaɓa picture da kake son ka tura wa mutumin. Zan duba hoto wanda nake so na tura. Misali ga hoto nan, na zaɓa wannan hoton, wannan ma video ne. Hatta video ba hoto ba, hatta video ma mutum zai iya yi. Kun gani, idan kana son ka tura mai video ne ko picture, bai mai amfani da picture saboda yawwa. Ga yanzu misali gashi na zaɓa wannan picture ɗin, ina son na tura wa shi mutumin nan wanda kuka ga na danna number shi. Idan ina son na tura mishi ya kalla hoton nan sau ɗaya kawai, sai na danna, za ku ga alama an sa 1 a nan. Gashi nan a nan ƙasa an sa 1 ɗin nan. Idan kuka duba za ku ga an sa 1 a nan. To wannan shine za ku danna. Kuna dannawa sai ka danna kan shi. Kun gani, su za su tambaye ka "Send photos and videos that can only be viewed once", wato ka tura hoto da video da picture wanda za a kalla sau ɗaya kawai. Sau ɗaya mutum zai iya kallo. Sai ka sa OK. Bayan ka danna kan OK, sai ka danna alaman message. Idan kuka duba kun ga hoton na tafiya, kun ga yadda hoton yake, za ku gan shi dan mutsili. To yanzu idan ya yi viewing sau ɗaya kawai zai kalla hoton, yana kallon hoton sau ɗaya shikenan hoton zai ɓace, ba zai sake gani ba, sai dai in ya ce ka tura mishi. Wannan shine abin da daga cikin abin da WhatsApp suka fito da shi. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel din mai albarka AJY Media. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos masu amfani wanda za ku ji daɗin shi akan social media platform da muke da su gaba ɗaya, da kuma abin da ya shafi applications. Insha Allah za mu ci gaba da kawo video wanda kowa zai amfana. Muna godiya, ku tura wa 'yan uwa. Duk mai tambaya zai iya mana a comment, insha Allah idan muka gani za mu ba shi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.